Turƙashi, rikici ya ɓarke tsakanin G-Fresh da malaman Sunna. Abba G ya yi magana kan Babiyana. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa rikici ya ɓarke tsakanin G-Fresh Kano State Material, shugaban 'yan kwalta, da kuma malaman Sunna. Bayan ɓullar wani faifan bidiyon inda muka hango wani malami ya fito yana magana akan cewar akwai wani ɗan Kano, wato G-Fresh Kano State Material, wanda yake wasa da aure, ya kamata hukumar jihar Kano ta kama shi domin ta hukunta shi. Inda malamin nan ya ƙara da cewa a kwanakin baya an hango G-Fresh Kano State Material a wajen 'yan Hisba inda ake koya masa karatu, amma da ke G-Fresh tamɓararre ne kuma watsatse ne, da ya fara zuwa wajen kuma daga baya daina, cewar wannan malami. To akan hakan ne dai wasu malaman suka fito suke goyon bayan wannan malami akan abin da ya, wasu kuma ba sa goyon bayan sa. Sannan fa G-Fresh shi ma inda ya fito ya tofa albarkacin bakin sa, inda dai ba mu samu faifan bidiyon ba, amma ku bibiye mu a shiri na gaba, insha Allahu za mu kawo muku shi. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Akwai wani shi ma tambadadde wanda ake ce ma G-Fresh. Wallahi G-Fresh lalatacce kake. Shi bai da aiki sai wasa da aure. Aure kawai ka wasa da shi. Malam Aminu Daurawa, Malam Aminu Daurawa fa ya kira shi, ya zaunar da shi, har aka sa shi islamiyya fa, aka fara koya mai amma.
Misali ka ce ta
Amma yatasaalun anil naba'il azim allazi hum fihi mukhtalifun. Kalla sayalamun, summa kalla sayalamun. Alam naj'alil arda mihada wal jibala autada, wal jibala autada. Nan farko yana
Har ko amma an fara da aya 7.
Amma dai na ɗan iska har yadda aka ɗaura shi akai ya sauka. Gobe ka gaishe da waccan, jibi ka gaishe da waccan, ya ce wacce ya kaso, kaza da kaza. Don haka G-Fresh baƙin Allah ne. Wallahi ya ku al'umma, ku yi hattara da wannan G-Fresh. Wallahi ku daina following shi. Wallahi tallahi kallo ne ma ɓata data ne, ɓata data ne. Muna kira ga gwamnatin Kano, gwamnatin Kano, G-Fresh wallahi ki kama shi. Duk da yanzu sun yi wayo sun daina zama Kano, sai su je irin Kaduna ko Abuja su je su yi ta'addancin su. Don haka G-Fresh, ka sani in ba ka tuban ma Allah ba, na rantse ma da Allah sai ka buɗe idanuwan kanka cikin kabari. Law ishta alfan thumma alfaini ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila qabri. Wallahi sai ka mutu, wallahi sai ka mutu. Kai baka ma jin kunyar duniya, baka jin kunyar Allah, ka mutu bidiyoyinka kuma suna nan, suna nan bidiyoyinka. Wa ma min katibin illa sayafna wa yabqa ad-dahru ma katabat yadahu wala taktub bi kaffika ghayra shay'in yasurruka fil qiyamati an tarahu. Yace wa ma min katibin illa sayafna, wallahi babu wani mai rubutu, babu wani mai rubutu illa sayafna, face shi mai rubutun an waye gari babu shi. Wa yabqa ad-dahru ma katabat yadahu, ad-dahru zamani, lokaci zai wanzar da abin da hannuwansa suka rubuta. Yadda ka zo ka yi bidiyo, kai da an kawa bidiyo, za a waye gari baka da, amma kuma lokaci zai wanzar da bidiyon ka. Kana cikin kabari ana playing ɗin bidiyon da kai kana runguma 'yan matan da ba halal ɗinka ba. Wala taktub bi kaffika ghayra shay'in, kada ka kuskura ka rubuta wani abu da tafin hannuwanka, ghayra shay'in, in ba abun da ya surruka fil qiyamati an tarahu, zai faranta ma rai ra'ar kiyama ya kan ganshi. Duk abun da ka san ba zai faranta ma rai in ka ganshi ra'ar kiyama ba, kakka rubuta shi, kakka aikata shi. Don haka nasiha ne ga waɗannan mujrimai. Allah Ubangiji ka shirye su in masu shirya ne, in ba masu shirya ba ne Allah ka bi da awon gaba da su. Allah ka
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Abba G ya yi magana kan Babiyana bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Abba G, Ya fito ya tofa albarkacin bakinsa akan wannan shahararriyar TikTok ɗin nan, wato Babiyana Queen of Update, inda kowa ya sani abin da ya faru da Babiyana, sannan kuma abin da ta je ta aikata. To akan hakan ne dai Abba G fa da wasu mutanen dai suka fito suke ta tofa albarkacin bakin su akan abin da ya faru, inda dai har muka samu faifan bidiyon Abba G inda yake magana akan cewar abin da Babiyana ta yi, to gashi nan dai ta je ta dawo, ta dawo cikin 'yan uwanta musulmai, inda dai ta je ta kai kukanta wajen 'yan kudu. To gashi nan abin da 'yan kudu suka mata, cewar Abba G. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alama ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Nigerians, I am talking to you as a fellow Nigerian. I don't want to be emotional, sorry. I am directing my video to the President of Nigeria, President Bola Ahmed Tinubu, and I'm directing my video to Tunde Ednut and VDM, Very Dark Man. I have been going through series of depression and mental health since last year. The Muslims and Arewa people, I won't say all of them, but majority of them have been dragging me up and down, bullying me up and down just because of one mistake. I don't know how my nude video resurfaced online, but some group of people have been posting it since last year. They've been threatening me with my video. They've been threatening me, saying nasty things about me. I was not the one that published that video. I was not the one that sent that video to people. But people have been misjudging me, calling me names because of that same video. People have been oppressing me. People have been insulting me. People have been dragging me just like that. What did I do? Am I the only human being on earth that have made mistake in this life? Why is it that the Muslims always have this problem? They always have this mentality of cursing and swearing insult on an innocent woman. If you made a mistake and you're a woman, they will be pointing all the blames on you. Where are the people that post my video? Are they not the real culprits? No, they are not. I am the culprit. You post my video. Is the audacity for me. You bully me for one good year. When you guys were bullying me, I was busy locking myself in my room for one good year. Do you know how I was living? Do you know how I'm living? You don't know.
Honestly, I feel bad watching this video, and I'm so sorry on behalf of the people that are doing these bad things to you. But regarding this video and regarding yourself, I want to point out two things that I want to talk about. Yes, like I said, regarding the video and regarding you yourself, Babiana. With due respect, ma, you are very stupid for dragging Muslim and Islam into your matter. You are very stupid for doing that. Tunanin ki wancan za su taimake ki ne? The people that did this to you, you know them. They were your former friends. They were your core something whatsoever. I don't know, but you know them. You know them and they know you. And you were into this together with them before. Me sunanki before? Jakadiyar gulma ne ko jakadiyar tonan asiri? And let me tell you, karma is a bitch. Karma is a bitch. What goes around comes around. Kin yi wa mutane ke ma. Mutane nawa kika tona ma asiri? Lokaci yayi da ke ma naki ya tonu. And now you are dragging Muslim and Islam into your matter. Had it been you mentioned Arewa, Arewa people, some Arewa people, I will let it slide. But I cannot stand and watch you dragging Islam and Muslims into your matter. This is very stupid and selfish. You shouldn't have done that. Do you think VDM and Tunde Ednut give a shit, give a damn about you, about how you feel, about how your mental health is right now? You think they give a damn? They don't. They don't. And I know the reason why you are doing this video. Kina yi ne ki tozarta mu, ki tozarta musulunci, ki tozarta musulmai. Ki ce 'yan arewa, ki ce some Arewa people. But you shouldn't drag Islam into your things, into your stupidity, into your abubuwa. Nude ɗinki ne ya fara fita before you? Mutane nawa ne nasu ya fita? Are they the ones that publish it? They are not the ones. They are not the ones. You were claiming an sa miki camera a toilet, an miki video. I don't give a damn about that. That is not my concern. Though I don't bana ba da attention akan irin wannan abubuwan. But the reason why I'm making this video is because you mentioned Islam and Muslims. Why would you do that? Ki ce arewa, kina ba su dama kenan yanzu su fito su zagi musulunci. To sai ki tattara, you should pack your things and go back to them. Or even leave the ki bar addinin. It's fine ai. Ba da ke ake tona asirin mutane ba? Sunan ki wai jakadiyan gulma ne ko jakadiyan tona asiri, jakadiyan waye waye. Kin tona asirin mutane, ke ma naki ya zo ya tonu. And ku kuma Arewa people, let me talk to you. I mean, let me say this boldly. Wallahi, wallahi, wasu ku ba ku da mutunci. Ba ku da mutunci. Allah. Wannan abin da ta yi fa kuma 70% ku kuna yi. Kawai asirin ku ne bai tonu ba. An kuma ka sani, in har ka tona asirin wani, kai ka tona asirin wani, ka fito da abin da mutane ba su sani ba har suka zo suka sani, kai ma kafin ka mutu sai Allah ya jarabce ka da wannan. Kun zo kun ajiye bidiyon ta, kuna mocking ɗinta da shi, kuna damunta.
Da an yi magana, "Ina da bidiyon ki zan sake, ina da bidiyon ki zan sake." To ka je ka sake mana. You are very stupid. Kai ma dan iska kawai, ɗan iska. Kun ajiye, me kuke yi da shi? In kuka kalla, zunubi ɗaya kuke da shi da ku da ita. Misplaced priorities. Ba mu da focus, ba mu san me muke ciki ba. Yanzu kun yi pushing ɗinta, ta je tana so mata zagi musulunci gaba ɗaya. Ta je tana tagging su bidiyon su tun da yake ko waye ne. Me za su mata? Su irin abin da suke so kenan. Yanzu za ku ga they will push the video. Ita ma abin da take so kenan, they will push the video, ƙarshe a zo ana zagin musulunci. So dukkan ku, da ku da kuke mata hakan, da ita da ki, dukkan ku ba ku yi daidai ba, dukkan ku ba ku yi daidai ba. Ita me yasa za ta drag musulunci a ciki? Ni da ta ce some Arewa people, ni baran ma su fito in yi wannan bidiyon ba. Amma ka sani, duk wanda ya taɓa musulunci, wallahi sai mun taɓa shi. Na rantsi da Allah, kowaye ne shi. Tun da banza shi bidiyon din banza, me za su yi? Kawai sai dai surutu ne, su ɗauke ki su mai da ke gurin su, su use ɗinki, su dumping ɗinki, su zagi musulunci. Ko kuma mutanen mu a nan, ku dinga nuna wa mutane tsana da hatred. Munafukai, kuna aikata irin abin da suke aikatawa. Allah ya sauke, Allah ya sa mu dace.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanun su. Kun ji cewa rikici ya barke tsakanin G-Fresh da malaman sunna bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wani malami ya fito yana tofa albarkacin bakinsa akan abin da G-Fresh yake da matarsa da kuma Sayyada Sadiya Haruna, inda da fari dai malamin nan ya fara da cewa abin da fa G-Fresh Kano State Material yake yi, ya kamata gwamnatin Kano ta sa hukuma ta kama shi, domin kuwa fa wannan abu da G-Fresh yake yi ya fara wuce gona da iri. Sannan malamin nan fa ya ƙara da cewa in banda ma G-Fresh taɓaɓɓe ne, sannan kuma watsatse ne, har fa hukumar Hisba ta kama shi ana koya masa karatun Alƙur'ani, kuma ya samu yanzu yana zuwa, kuma daga baya ya daina, cewar wannan malami. Sannan kun ji cewa Abba G ya tofa albarkacin bakinsa akan Babiyana bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Abba G, ya fito ya tofa albarkacin bakinsa akan abin da yake faruwa da Babiyana Queen of Update, inda fa Abba G ya fara da cewa abin da Babiyana ta je ta yi, to gashi nan dai ta je ta da gida arewa, ba inda za ta iya zuwa dai, ta je ta kai ƙara ma wajen 'yan kuɗin, gashi nan 'yan kuɗin ma sun yarfa. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Daga nan sai ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section.